Ku kai matuƙar ku wajen girmama shi. Allah ya yi shi dan haka ne. To kada mutum da da'awar karatu ko da'awar wani abu ya sa ka zo ka faɗi wata kalma wacce wannan kalmar ka san Allah bai yarda da ita ba akan haƙƙin annabi. Farkon kiran fa da Allah yi wa mutane a Ƙur'ani ta maganar ladabi ne ga annabi. Duk Ƙur'ani gaba ɗaya Allah bai fara cewa ya ayyuhal ladzina amanu ba, sai da i fara jawo hankalinsu zai musu magana akan su yi wa annabi ladabi. Ce la taqulu ra'ina, ko la taqulu ra'ina, kar wani in kuma jin ya ce ra'ina. Ita kalmar Allah ya ce na soke ta yau, kar a kuma amfani da ita, kar wani kuma cewa da shugaba ra'ina. Sai alƙali Iyad suka dinga magana cewa to wai me yasa Allah ya hana wannan kalma? Sai aka ce abin da yasa saboda a cikin kalmar akwai wata kalma, ita kalmar lafiya lau take, to amma akwai wata kishiyarta, ita wannan din ba ta da kyau, ba ta da kyau. Ar-ru'unatu, wauta. To in kace ra'ina ai akwai ra'a ciki, ar-ru'unatu ma akwai ra a cikin ra'ina, akwai ambaki a cikin ru'unatu ma akwai ambaki a cikin ra'ina, akwai nuni a cikin ru'unatu ma akwai nuni. Allah ya to na soke ta, kawai ya kuma faɗarta. Komai kyan wannan din yau na yi destroying ɗinta, ba ita. La taqulu ra'ina, ku masa ladabi, ku girmama shi.